الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan hantsi a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a ofishin ƙungiyar na jihar Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar musulunci mai wa'azin musulunci da karantar da sunar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙungiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don waɗannan ayyuka na ci gaban musulunci. Muna addu'a aikin da malam ya yi da sauran ayyukan da magabata suka yi, Allah ya sanya musu a mizanin lada, ya yafe musu kurakuransu. Malamin malaminmu da sauran malamansa, a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, marubucin tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsiri na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Malam ya bayyana dalilin da ya sa ya rubuta wannan tafsiri, duk da cewa akwai tafsirai da yawa a duniya, to amma tafsirai da yawa sukan ɗauki hankalin mai karatu da mai saurare daga Alƙur'ani ɗin, a yi ta ƙisoshi, wani lokaci a fita ma daga manufar Alƙur'anin, ana tafsiri ana dariya, ana tafawa, maimakon a ji tsoron Allah, zukata su girgiza su tsorata. To ya zama ba haka ba. Malam ya ce shi yasa na yi wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Allah ya ji kan malam. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya, ya taimaki mataimakansa, shugaban wato gudanarwa da mataimakansa, shugaban agaji da mataimakansa, sakatarori, kwamitoci, sauran ma'aikata da suke taimakawa wannan ƙungiya a mataki na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi da sauran ƙananan ressa, limamanmu, ladananmu, na'ibanmu, alaramominmu, sauran jama'a da suke taimakawa, 'yan jarida, social media da kowa da kowa. Allah ya sanya mu a aljanna. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba. Abin da muka fahimta, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma aikin ya dace da sunna. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, yau muna 15 ga watan Ramadana, yau Juma'a 15 ga watan Ramadan 1441 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 8 ga watan 5 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin tafsiri na Suratu Az-Zumar, kuma insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 71 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Bayan mun karanta wasu ayoyi a jiya inda za a hura ƙaho, komai ya mutu, kowa ya mutu, sai wanda Allah ya so. A kawo mana misalansu waɗanda sai daga baya su kuma Allah zai karɓi rayuwarsu, irin hurun ain, su wulidanin mukhalladun, Jibril, Mika'il, Israfil, Malakul mauti, su daga baya za su mutu kafin a yi hura ta biyu. Sannan aka nuna mana cewa wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, ƙasa za ta yi haske da hasken ubangijinta lokacin da ya bayyana. Za a yi kowa a bashi aikin da ya aikata, za a zo da annabawa da shuhada'u, kuma a hukunta al'amari da gaskiya, ba a zaluntar kowa. A nan muka tsaya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, kuma a cika wa kowane rai abin da ya aikata, ai jaza'ahu, sakamakon aikin nasa, wa huwa a'lamu bima yaf'alun, kuma shine mafi sani da abin da suke aikatawa. Fala yahtaju ila shahidin, baya buƙatar shaida, wala katibin, baya buƙatar mai rubutu, li'annahu alimun bi kulli shay'in wala yafutuhu shay'un, domin Allah shine masanin komai, ba abin da yake kubce masa. Kai ne idan za ka yi harka ka ce ina sakatare, ina shaidu, a rubuta kaza, amma Allah subhanahu wata'ala baya buƙatar wannan gaba ɗaya, don shine masanin komai bayyana da ɓoye. Na'am, wa ba'd al-hisab wasiqa.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا.
Na'am.
حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Allah kiyaye mu. Wa ba'da al-hisab, bayan an yi checking, kowa ya ga sakamakonsa, imma ya baƙanta masa rai, imma ya faranta masa. Allah ya sa muna cikin waɗanda sakamakonmu zai faranta mana rai.
آمين يا الله.
Siƙan ladina kafaru, sai a kora waɗanda suka kafirta bi'unfin, da ƙarfi, gargada su, da ake korar dabbobi radadadadadada, ba tafiya ta mutunci ba. Ila jahannama zumara, zuwa dutar jahannama jama'a jama'a, jama'atin mutafarriqatan, jama'a masu ayyuka daban-daban, kowanne aikinsa ya shigar da shi aljanna, ay sorry, ya shigar da shi wuta. Hatta idza ja'uha futihat abwabuha, lokacin da suka zo wuta a buɗe ƙofofinta, wa qala lahum khazanatuha, sai ‘yan gadin wutar su ce, kun san shi mala'ika mai gadin wuta yana da mataimaka, alaiha tis'ata ashar, su 19, an sanya su zama haka don fitina ga kafirai, saboda haka kuma don mumine su sakankance, shi yasa aka sa su tis'ata ashar. Saboda haka idan an bubbuɗe ƙofofinta sai su ce alam ta'atikum rusulukum minkum, shin manzanninku da aka fitar daga cikinku ba su zo muku ba ne? Yatlu alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku alqur'ani, shine qur'ani, wa mashtamala alaihi min alahkami, da abin da qur'ani ya tattaro na hukunce hukunce, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna gargadar ku akan saduwar ku da wannan rana ta yau, liqa'i ma fihi min aljaza'i, saduwa da abin da yake cikin wannan rana na sakamako, wa huwa dalilun Ala an la taklifa qabla ba'thir rusul. Wani ya nuna mana cewa babu taklifi kafin aiko manzanni. Saboda haka ana tambaye su, manzanni ba su zo muku ba ne? Kaga idan da a ce suna da amsa mai kyau, ba su zo mana ba. Ya ce eh to a to kuna da hujja, wuce. Kuna ji ko? Saboda haka malam ya fahimci haka a nan, kuma hakan yake, don Allah subhanahu wata'ala ya bayyana hakan: wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance masu yin azaba ga kowa ba sai mun aiko manzo. Idan an ƙi bin manzon, to nan ne za mu yi azaba. Saboda haka ahlul fatara, al'ummar da aka yi su tsakanin annabi da annabi, wato wannan manzo ya wuce kafin zuwan wannan manzo, to wannan al'amarinsu ba a ce musu suna wuta. Al'amari ne na to Allah subhanahu wata'ala an fawwada shi gare shi, don saboda me? Manzan da ya zo ya wuce ba su iske shi ba, sun mutu kafin wani ya zo. Ina fata an gane, tunda ba za a yi wa kowa azaba ba sai an aiko manzo, to su lokacin su ba manzon. Ina fata an gane, shi ne ake ce musu ahlul fatara, ahlul fatara. Ina fata an gane wannan. Sai ce ƙalu bala, sai su ce eh, manzo ya zo, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirina. Amma abin da yasa ba mu imani ba, kalmar azaba ce ta tabbata a kanmu, wanda dama ta tabbata a kan kafirai, mu kuma muna cikinsu. Za su faɗa haka. Kalmar ita ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya riga ya faɗi wannan, yan wuta sai sun shiga wutar. Don ba da za a yi Allah ya ce wuta za ta cika, kuma wani ya zo ya ce za a samu fafaki, za ta zama fafaki, ma'ana za a samu inda ba kowa. Malamai suna cewa lokacin da Allah zai tambayi wuta, wa yawma naqulu li jahannama halim talati.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Yawma naqulu li jahannama, ranar da muke cewa jahannama, inji Allah, halim talati, kin cika, bisa alkawarin da muka yi zaki cika, kin cika. Wata ƙulu, sai jahannama ta ce hal min mazid. Fata ƙulu, sai ita jahannama ta ce hal min mazid, ba wurin ƙari. Sai ta ce me? Ba wurin ƙari, domin alkawari za ta cika, kuma a ce wai tana ce halin mazid, akwai gun ƙari. To kaga akwai ƙari, kaga kenan bata cikan ba, kuma yana tambayanta. Saboda haka malamai suka ce halmin wata kula halmin mazid, wato ma'anansa ba wurin ƙari, mazid wurin ƙari babu shi, ta riga ta cikan, alkawarin ya cika. Allah kiyaye mu. Kamar da kullum muke muƙarana cewa ita kuwa aljanna da yake faɗinta kamar sama da ƙasa ne, sama bakwai ƙasa bakwai. Saboda haka ba cika za ta yi ba. Ga mu a nan yanzu, nan ƙasan ma ba mu cika ta ba ko? Dazuzzuka nawa ake da su inda ba kowa sai dabbobi da ake noma, inda daji ne, inda kaza, gashi nan. Ina muka cika wannan duniyar? To za a cika aljanna, wuta aljanna faɗinta sama bakwai ƙasa bakwai, ita ba za ta cika ba, saboda gida ne na jin daɗi. Gidan jin daɗi ba a cinkoso. A kama haya da mutum 20 bayan ɗaki guda uku ko hudu. Allah kiyaye mu. Sai ka ɗau buta wace da mutum wanda ya zauna gidan haya ya san irin wannan. Dole ka kai turus ka fita waje, ka san inda za ka shiga. Allah kiyaye mu. To wakila.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Qila dakhulu abawaba jahannama khalidina fiha, sai a ce wato ku shiga ƙofofin jahannama kuna waɗanda aka ƙaddara dawwama a ciki, muqaddarin al-khulud, fa bi'sa mathwal mutakabbirin.
Tur da makomar masu girman kai a jahannamu, ita ce makomarsu, tur da ita. Allah kiyaye mu. To an gama wannan sai aka kawo mushakala, siƙa korawa, gargada su da ƙarfi. Sai aka yi amfani da wannan irin kalmar ga 'yan aljanna ma. To mu je.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
Na'am.
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Wasiƙan lazina taqaw rabbahum ila jannati zumara. Sai a raka, malam ya ce sai a raka. Su waɗancan kora su aka yi, waɗannan kuma sai a raka, amma fa lafazin da iri ɗaya ne. Shine mushakala kenan a ilimin balaga ko?
نعم.
Sai a raka waɗanda suka tsara dokokin Allah ilal jannati zuwa aljanna zumara, jama'a jama'a, ahlu salatin wa ahlu saumin wa hakaza, mutanen sallah, mutanen azumi. Bayan tauhidi ya zauna kenan malam yake nufi. In tauhidi bai zauna ba, sallah ba ta da amfani, azumi bai da amfani. Hatta idza ja'uha, har sai sun zo mata, wa futihat abwabuha. Kaga wancan ba a ce wa ba, futihat abwabuha kawai aka ce, amma wannan sai ce aka ce wa futihat, dama can an buɗe ƙofar. Waɗancan kafirai ƙofar a kulle, kar balbalin bala'in ya ragu, sai sun zo a wuf da an buɗe wuf a shiga. Allah kiyaye mu. Su kuma wannan gidan ni'ima mai raka ka zuwa inda baka sani ba yana gaba, dama an buɗe ƙofa kawai shiga zai yi, kai maka shiga. Ina fata an gane. Sai aka ce wa futihat, dama an buɗe ƙofofinta. Abwabuha, alwawu fihi lil hal bi taqdiri qad, wa qad futihat abwabuha, shine takdirin sa. Haƙiƙa dama an buɗe ƙofofinta. Wa qala lahum khazanatuha, masu gadin aljanna, wato mala'ika mai gadin aljanna jagoransu ana ce masa Ridwan, to da jama'arsa sai su ce salamun alaikum, aminci ya ƙara tabbata a gare ku, ɗibtum, kun ji daɗi, fadkhuluha khalidin, ku shige ta kuna waɗanda aka kaddara wa dawama a ciki, ai muqaddarin al-khuluda fiha, an kaddara dawamar ku a cikin ta. Wa jawabu idza muqaddarun, ai dakhaluha, kawai sun shiga, da aka buɗe dai sun shiga kawai, shine jawabin. Wa sauquhum wa Fathul abwabi qabla maji'ihim takarumatan, raka su da aka yi aka bubbuɗe ƙofa qabla maji'ihim, kafin su je, don girmama su ne. Wa sauqul kuffari wa fatahu abwab jahannama inda maji'ihim, da aka gargada kafirai kuma aka bubbuɗe ƙofofin wuta lokacin da suka je, liyabqa harruha, don zafinta ya ci gaba da wanzuwa, kar ma ya ragu in an buɗe ƙofa, a cusa su a kulle. Me yasa aka yi musu wannan? Ihanatul lahum, don ƙara wulaƙanta su. Allah kiyaye mu. Mu je malam.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
Allah sa muna ciki.
فنعم أجر العاملين.
Wa qalu, sai su ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi sadaqana wa'adahu, wanda ya gaskata mana alkawarinsa, bil jannati, ya ce in mun yi aiki kaza da kaza zai samu a aljanna, gashi ya cika mana alkawari. Wa aurathana al-arda, Ya gadar mana da ƙasa, ai ardad duniya, ko dai ardad duniya fi hali hayatiha, a lokacin rayuwarsu kenan, ya gadar musu ƙasa suka yi aiki na Allah na shiga aljanna. Abu Aliya da Abu Salah da Qatada suka ce ardul jannati, yanzu da suka shiga aljannar a ƙasar aljannar suke magana. Ina fata an gane wato maganar malamai guda biyu. Ala kulli halin ni'ima ce sun shiga, sun shiga. Na'am, natabawwa'u min aljannati haythu nasha, muna jujjuyawa a cikin aljanna duk inda muka so. Li'annaha la yukhtaru fiha makanun ala makanin, domin aljanna banda zaɓen wani wuri ka ce yafi wani wuri kyau, duk wuraren aljanna ba inda bai da kyau. Saboda haka daga ce kai nan ya cika dan wari-wari a gidajen duniya, dukkan gida in ya daɗe to sai an ji wani abu ya canja, sai an ga wani abu ya canja. Amma wancan gida da aka yi shi da kun fayakun, ba magini ne ya gina ba, ba kafinta ne ya rufa ba, ba tayila ne ya sa tayil ba, ba fulamba ne ya sa kayan ruwa ba, ba electrician ne ya yi wayarin ba, dukkan kayan jin daɗin gidan na kun fayakunu ne. Ko ba ran da za ka yi zamanin zai lalace irin na duniya, a ce a tanadi kayan gyara don zai lalace wata ran. A aljanna ba tunanin wannan. Allah ya kai mu aljanna, amma fa mu sani sai an mutu ake zuwa aljanna, kuma ga tsoron mutuwa. To ban san yadda za a yi ba. Eh? Wuna tsoron duk a waye ba tsoron? Ana tsoron ta kai, amma ai dole kuma sai an wato ɗanɗane ta za a shiga aljanna. Allah ya kai mu aljanna. Na'am, haisu na sha, duk inda muka so. Fa ni'ma ajrul amilin, to madalla da aikin masu aiki. Bima amarahum rabbuhum, da suka aikata abin da ubangijinsu ya umarce su da shi. Wa ajruhumul jannatu, ladansu shine aljanna. To ya ce me?
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Wataral mala'ikata, za ka ga mala'iku hafina min haulil arshi, suna kewaye da gefen al'arshi, ai min kulli janibin minhu, sun kewaye kowane ɓangare na al'arshi. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi haɗe da godewa ubangijinsu. Ai mulabisina lilhamdi, suna masu cuɗanyuwa da godiya. Ai yaquluna subhanallahi wa bihamdihi talazzuza, talazzuzan bihi la ta'abbuda, suna cewa alhamdulillah, subhanallah, don jin daɗi kawai. Ina fata an gane, la ta'abbudan, ba don bauta irin subhanallahinka da alhamdulillahinka na duniya, kana yi ne don ka samu lada, kana bautar Allah, kana ibada. To aljanna ba ibada. Alhamdulillahinsu, subhanallahinsu, yan aljanna suna yi ne don jin daɗi. Allah ya kai mu aljanna. Ya ce wa ƙudiya bainahum bil haqq, sai a hukunta tsakaninsu da gaskiya, ai bainal khala'iqi, tsakanin halittu gaba ɗaya, ai bil adli, fayadkhulul mu'minuna aljannata wal kafiruna an-nara, sai mu'mine su shiga aljanna, kafirai su shiga wuta. Wakila sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, yayi alkawari tun da ya halicci dan adam, mu ma mun yadda da alkawarin, mun riko cewa za mu bauta masa shi kadai. Shi kuma ya ce yayi alkawari duk wanda ya bauta masa shi kadai, ya bi umarninsa, ya hannu daga hannunsa, zai shigar da shi aljanna.
To an gama. Sannan ya yi alkawari wanda duk ya kafirce, ya ƙi umarninsa, ya ƙi hannuwa daga haninsa, zai shigar da shi wuta. To yau an gama komai, mutanen kirki sun shiga aljanna, mutanen banza sun shiga wuta. To alhamdulillah, aiki ya ƙare, kowa ya je ya ci halinsa. Eh, kowa ya je ya ci halinsa. Wato ƙur'ani idan muna karanta shi, muna fahimtarsa, muna sanya shi a tunaninmu, wallahi shi kansa zai koya maka zaman duniya bayan na lahira din. Yanzu ko a duniya ne mutum aka ce ga aikin da ake a samu a biya kuɗi. In ka je kai kwadago a gonar can, kowace kunya ɗaya ₦1,000, kuma ana yi a biya. Wani ce ina shi zai je saura saura inda ba komai ya yi kunyarsa guda 10 ma. Wa ya sa kai ce haka kawai yake so shi ya yi, ya so noman saura yake so. To in ya tashi ya gama shi ma a biya shi, ba zai biya shi? To haka Allah subhanahu wata'ala ya raba aiki, ya ce ga aikin da zan bada lada, ga aikin da zan bada zunubi. Sai mutum dan tsaba taurin kan tsiya ya ƙi na ladan, ya je ya yi na zunubin, kuma ya zo ya karɓi lada a gunwa wanda ya bauta Allah tare da wani, ko ya bauta wani Allah shi kadai, ya zo ya ce kuma Allah ne zai ba shi ladan. Ya zai yi? In kai noma a gonar wani kuma ka zo ka ce da ka gama sai ka ce makwabcinsa ya biya ka. A gona ta ka yi? Ya ce a gonar makwabcinka ne. Ce to ka je ka tambaye shi ladan. Da ka je ce ban sa ka ba, ko ba zai faɗa ba, bai da iko dan bai sa ka ba. To kaga irin waɗannan misalai duka, walillahi al-mathalul a'la, duk abubuwa ne da mutum zai gane. Shi yasa aka yi wa mutane hankali. Al'aqlu alatu taklif, shi hankali shine kayan aikin ɗora shari'a. Shi yasa wanda yake taɓaɓɓe Allah ya ɗora masa ya sallah, ya azumi, ya zaka, ya kaza, ya kaza ba. Ina fata an gane. Khutima istiqrarul fariqain bil hamdi min al mala'ika. An gama wannan mu ɓangare biyu da godiya daga mala'iku suka gode wa Allah. To alhamdulillah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم.
Na'am.
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Mu'min Makkiya. Wannan sura ana ce masa Suratul Mu'min, tana da sunaye da yawa, kuma an saukar da ita kafin hijira daga Makka zuwa Madina. Watu samma aidan Suratul Qawli, ana ce mana Suratul Qawli, wal Ghafir, ana ce mana Suratul Ghafir, wal Hawamim, ana ce mata Suratul Hawamim, Hamim Hamim, jam'insa Hawamim. Watu samma ara'isal Qur'ani wa dibajahu, kuma ana ce mata amaran Qur'ani da kuma alharirin Qur'ani. Wa thamaratal Qur'an, ana ce mata ‘ya'yan itatuwan Qur'ani. Wa riyadul Qur'an, ana ce mata dausayin Qur'ani. Wa libabal Qur'an, ana ce mata zuciyar Qur'ani. Qira'atuha hirzun min abwabin nari as-sab'a, kuma karanta wannan sura kariya ne daga ƙofofin wuta guda bakwai. Wata samma ala hamim wa zawati hamim wal hawamim, duk sunanta ne. Wannan sura ta samu sunaye da yawa, kuma dukkan sunayen kowanne yana da alaƙa da abin da take faɗa. A gana ce mutum in an ga mutum mutumin kirki a ce wannan ya yi kama da wa, sai a danganta shi da shugaban halitta, saboda ko ba haka ba, don shi ne wanda ya fi kowa. Aka ga jarumi Ce kai Umar kenan. Ko ba haka ba, ba ana faɗa ba? Kowanne mutum da abin da Allah ya hore masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa sahabbai kirari, kowa da irin abin da ya fice da shi. Kuma haka muke mu ma. Sai dai kawai kirarin dai da ba za a yi maka ba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu ne don ƙarfafa gwiwa. Amma Allah ji kan shugaban malamai na ƙasa a Sheikh Ismail Idris, mu'assisi na wannan ƙungiya, ya yi wa mataimakinsa suna tun ina da rai. Yakan ce masa Sharhabil, Sharhabil. Ya yi wa sa'i na ƙasa suna tun yana da rai, ya ce Aminul Umma. Ya haka ne, General? Yawwa. Saboda haka kowa ana lura da irin take-takensa a kamanto shi da wani mutum me wanda shi wannan yake kwaikwayon irin halinsa. Allah taimake mu. To, ya ce ita wannan sura, wahiya 85 aya, ayoyinta 85 ne, kuma kalmominta 1228, harufanta kuma 4984. Kamar yadda muka faɗa, faɗar harufa ɗin zai ƙarfafa mu, ya ƙarfafa mana gwiwa cewa tunda an ce kowane harafi ka karanta, hadisi ya inganta, kowane harafi ka karanta kana da lada 10. Yaya in ka karanta wannan sura sai ka zauna kawai ka nutsu cewa ka samu wato lada 4984 sau 10. Sai kai total, sai ka ce kai Allah, alhamdulillah, Allah ba da lada. Ina fata an gane. Idan ka ce bismillahir rahmanir rahim, harafi 19, 10 10 sau 19. To haka ka karanta Fatiha, in kai sa'a ka karanta doguwar sura. Wannan saboda kwaɗaitarwa ne muke faɗan adadin harufan. Allah taimake mu. Sai ya ce, wa mawdu'uha ar-ra'isiyyu, kanun bayananta man'ul jidali, an hana jayayya, li'idhadil haqqi, don ƙoƙarin ruguza gaskiya, wa targhibu fi izharil haqqi, kuma tana bayani akan kwaɗaitarwa wurin bayyana gaskiya, wa bayanu annal jidala bil batili takhabbutun, kuma tana bayanin cewa jayayya a cikin ƙarya fagamniya ce kawai, wa bil haqqi burhanun, jayayya akan gaskiya kuma hujja ce. Saboda haka akwai jayayyar da aka yadda da ita, akwai jayayyar da aka hana. Bismillahir rahmanir rahim. Hamim. Waɗannan harufa, Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah shi ya san abin da yake nufi da su. Wannan ita ce fassara ta jumhurin malamai. In ma an yi tawili, an yi tawili, ƙarshe haka ake faɗa. Duk haka suke faɗa, sun yi ittifaqi a nan. Tanzilul kitabi min Allahi. Saukar da littafin daga Allah ne. Ai alquran shine Qur'ani mubtada. Tanzilul Qur'ani ko tanzilul kitabi mubtada ne. Min Allahi khabaruhu, labarin mubtada ne. Allahi al-azizi, Allah mabuwayi, fi mulkihi, a cikin mulkinsa, al-alim, Allah masani, bi khalqihi, da halittarsa gaba ɗaya, ghafirin zambi.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Ghafirin zambi, mai gafarta zunubi. Allah ya gafarta mana. Lil mu'minina, ga muminai, wa qabilit taubi, mai karɓar tuba ga wanda ya tuba. Lahum masdarun, Shadidul iqab, amma mai tsananin azaba ne, lil kafirina, ga kafirai. Ai mushaddiduha ko mushaddiduhu, mai tsananin azaba ne. The qawl, ma'abucin ni'imtawa, al-in'am al-wasi', ni'imtawa mai yalwa. Wa huwa mawsufun ala dawami bi kulli min hadhihi sifat. Allah abin sunfantawa ne da dukkan waɗannan siffofi ala dawami, babu lokacin da bai siffantu da waɗannan siffofi ba. Fa idafatul mushtaqi minha litta'rifi kal akhira. Idafatul masdari, waɗannan masdarai, ghafir dhanbi, qabil taubi, shadidul iqabi, to daidai suke da zidaul. Zidaul shine akhir, saboda zidaul din shi asalinsa dama ba a cewa zi sai an kawo idafa dole. Sauran duk ana iya faɗa, a ce ghafiru, qabilu, shadidu, ina fata ana ganewa. Amma zi ba wanda zai ce zi yayi shiru, sai dole kullum zi yana cikin idafa. Dan Maliku ya ce wa za ka, me yake cewa, wa min za ka zu in suhubatan abana wal famu haythu minhu, wal famu haythu mimu minhu bana. Wato wa za ka zu in suhubatan abana wal famu haythu mimu minhu bana. Wato idan zu dole a ce zu malin, zu kaza, sahibu kenan, ma'anan sahibu, an gane? Amma walfamu haithu mimul minhu bana, shi ma haka yake famu, amma in ba mimun a jiki famun ba komai wannan. Amma fuka, ifta faka, ifta faka, jaraha fi fihi, in fataha fuhu. Shi kuma haka yake asma'u sitta ko, asma'u sitta ko. To mu je. La ilaha illa hu, ba abin bauta da gaskiya sai shi, ko ba haka ba? Ilaihil masir, zuwa gare shi makoma take. Ma yujadilu.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم، فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Ma yujadilu fi ayatin lahi, ba mai jayayya cikin ayoyin Allah shine Alqur'ani, illa allazina kafaru, sai waɗanda suka kafirta. Wal maqsudu aljidalu fi ta'ni, ana nufin jayayya cikin sukan Qur'ani, ba mai yi sai kafirai, an gane ko? Wasti'malul muqaddimatil batila li idhadil haqqi, haka da gabato da wasu abubuwa na barna don ƙoƙarin ruguza gaskiya, ba mai yi sai kafirai. Ka ƙaulihi ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce, wajadalu bil batili liyudhidu bihi al haqqa, sun yi jayayya da ƙarya don su yi yunƙurin ruguza gaskiya. Kaga wannan jidali ne wanda Allah baya so. Wa ammal jidalu fiha, ko ba haka ba, li halli mushkilatiha, amma jidali akan gaskiya don a warware matsalarta, wa kashfi mu'udalatiha, da kwaranye wahalhalun abubuwan ciki don a gano, famin a'zami ta'at, yana cikin manya-manyan da'a bin Allah. Saboda haka jidali akwai mahmudi da ya ce alhaji ashhur ma'lumat, faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Babu jidali aikin hajji in an yi harama ko umra, amma akwai inda za a yi jidalin wurin neman gaskiya. Wani kaga zai ɓadda mutane, yana ta yi musu wa'azin da ba gaskiya ba, yana ɗora su a daji. Sai ina zuwa, wato yana so ya ɗora su a daji, kai sai ka ji To ba bai dace ka bari ba ya ɓadda su, ko yana so ya ɓata musu aikin da suke so su yi ƙoƙarin yi, bayan ku aikin su yana daidai. Ce a malam a duba wurin nan da kyau fa. Ce haka yake. Ce kai ba haka yake ba. Kaga jidali ya kaure ko? Ja ina hujja kai ma ina taka. Yawwa kai da na same kana wa'azi kai ne za ka kawo hujja ai ko? Tunda kai har ka yadda da naka ka fara wa'azi. To an yi jidali ko ba a yi ba? To ko kun yi harama da aikin hajji za ku iya yin wannan. A zo a nemo dalili. To wannan jidali an yadda da shi. To muna fata an fahimta. Sannan a nan ma ya kawo ya ce fa huwa hirfatul anbiya'i alaihimus salatu wassalamu. Wannan fa sana'ar annabawa ne. Jidalin sana'ar su ce, haka Allah ya turo su don su yi, don a fidda gaskiya. In ba a tattauna ba, yau za a gane gaskiya. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce li nabihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wajadilhum billati hiya ahsan. Kai jayayya da su da kalma wacce tafi kyau. In sun yi jayayya da kai da Hasanu, fajadilhum billati hiya ahsan. Kai jayayya da su da kalmar da ta fi tasu kyau, nan ne gaskiya za ta bayyana. Ina fata an gane. Wahuki an qaumi nuhin qauluhum, an hakaito daga mutanen annabi da Nuhu da suke cewa ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Kai Nuhu, ka yi jayayya da mu, ka yawaita jayayya da mu, to ka zo mana da abin da kai mana alkawarin zuwan na azaba in gaskiya kake faɗa. Haba, mun gaji, kawo azabar yanzu in gaskiya kake, in ko mu ganta ba ƙarya kake yi. Yar ƙure, Allah kiyaye mu. To sai ya ce wancan aya da Allah yake ƙoƙarin jawowa, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kaga nan ma aka ce hiya ahsan. Kar kai jayayya da Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan, sai da abin da yake mafi kyau, ba mai kyau ba. Kenan kaga sai ka tanadi makamai na nuclear. Wane ne makaman nuclear na jidali? Su ne ƙur'ani, ayoyinsa da fahimtar su da bayanan malaman sunna a kai, shine nuclear kenan. Ina fata an gane. To ina ne? Fala ya garurka taqallubuhum fil bilad. To waɗannan mutane masu jayayya, kar jujjuya wasu a cikin gari, suna da ni'ima, fu su yi gabas da mota iri kaza, fu su yi yamma da mota iri kaza, fu su yi kudu da mota iri kaza, sun gina gida a London, sun gina a Dubai, sun gina a Abuja, sun gina a Lagos, sun gina a kaza. Kuma waɗanda ake magana ɗin marasa imani, ba ginin ake zarga ba, ginin marar imani. To fala ya garurka taqallubuhum, wannan jujjuyawa ta da jin daɗin su kada ya rudar da kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jujjuyawa su a cikin garuruwa daban-daban, fil bilad, kaga ba gari ɗaya ba ne, ya je can, ya je can, ya je can, ya je can. Lil ma'ash, don rayuwa, salimina, kana ganin su lafiyan su kalau. Fa inna aqibatahuman naru. To ka sani, kar ma ka damu, duk wannan jujjuyawar da ake yi, a canja kaza, a canja kaza, a canja kaza, a canja kaza, fa inna aqibatahuman naru, ƙarshen su wuta ce. To me zai burge ka a jikin su? Allah kiyaye mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am. Tambayoyi?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kafin mu karanta tambayoyi, akwai wanda ya kawo alƙur'anai guda biyu, wanda ya ce ya ba da shi ne a dalilin rasuwan ƙaninsa, da fatan Allah kai masa ladan karanta shi cikin kabarinsa.
Amin. Allah ya ba da ladan.
Mai tambaya na farko ya Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Mai tambaya na farko ya ce, malam, ta ce ina da juna, sai mijina ya kusance ni, ban yi wanka ba, sai naƙuda ya tashi na haihu.
Shikenan.
To idan jinin haihuwa ta ya tsaya, niyan wanka ɗaya zan yi ko kuma biyu?
Za ta haɗa biyun, double ne. Sai ta yi niyan wanka biyu kawai take kuma wanka ɗaya, amma niyya a zuciyarta wancan da wannan.
Wannan ya ce, malam, menene hukuncin wanda ya shafa magani a duburarsa bayan yana azumi, ko kuma ya zauna cikin ruwan magani ko ruwan ɗumi da gishiri domin neman lafiya?
Babu komai, azumin sananan lafiya kalau.
Wannan ya ce, malam, shin zan iya ma mutum za a yi wa mutum test na jini ko na ulcer ko na malaria bayan yana azumi?
Za a iya text, a ɗau jini, a ɗau duk abin da ake ɗauka. Bai wuce ɗaukan jinin ba ko da sauran abubuwan da ake ɗauka da fitsari da kaza da kaki da waye da waye. To duk waɗannan ana iya ɗauka kuma a yi gwaji, allura ma hukuna ana iya yi. Saboda haka ba ta kare azumi bare ɗaukar jini, wannan duka baya kare azumi.
Wannan ya ce, malam, duk lokacin da nake sallah ina yawan waswasi, to malam, ya hukuncin sallata?
Sallarsa ta yi, kuma abin da ya kamata ya riƙa yi, ya riƙa bin liman. Idan yana bin liman, kowane wasu ya yi ba shi da matsala. Sannan ko shi kaɗai ya samu dama ya yi sallah saboda larura, to ya jefar da wasu wasun, kokonto ya aure shi, sai ya jefar da shi kawai.
Wannan ta ce, malam, matar aure za ta iya bin sallar asham daga masallacin anguwarsu?
Matar aure za ta iya bin sallar ashiyan daga masallacin anguwarsu matuƙar tana jin abin da liman yake faɗa ko abin da ladan yake faɗa, za ta iya bi.
Wannan ya ce, malam, bayan na kai azumi ban samu abin da zan ci ba, sai na sha ruwa haka, lokacin sahuru ma haka. To malam, zan iya ajiye azumi sai lokacin da na sami yadda zan yi saboda tsiratar da rayuwata?
To in ya bar azumin ma me zai ci? Idan da ya babu din ne ko? Wataƙila in ya bar azumin akwai abin da zai iya yi? To idan akwai abin da zai iya yi in ya bar azumin don ya rayu, kuma lallai wannan yadda ya faɗan nan haka yake tabbas, to zai iya jingina azumin. Amma irin wannan a cikin al'ummar musulmi, to gaskiya ba za mu ce babu ba, duniya da yawa da faɗi, kuma shari'a ta yi maganar komai, larura kuma tana nan. Inda har larura ta sa mutum ba zai iya azumi ba saboda rashi, to wannan kuma ya halatta a babin larura, kuma daga baya ya rama.
Wannan ta ce, malam, ni ce nake al'ada sai ya ɗauke da rana, to malam, zan kama bakina ne ko kuma zan ci gaba da cin abinci na?
Wanda al'adar ta yanke da rana ta yi wanka, ƙauli guda biyu suka ce ta riƙe baki mustahabbi. Eh? Ƙaulin jimhurin malamai shine za ta iya cin komai, shine ma aka ce idan da mijinta zai dawo shi ma daga tafiya ya sha ruwa, wato baya azumi, jininta ya ɗauke, ita ma ta yi wanka, sai suka haɗu, to za su iya saduwa cikin ranar, tunda shi ma dama bai ɗauko azumi ba saboda tafiya. Ina fata an gane wannan shine magana mafi rinjaye. Saboda haka ya halatta ta ci abinci. Haka duk wanda kaman jinin haihuwa, kaman matafiyin da ya dawo kamar yadda na faɗa, kaman mai jinin haihuwa da ya ɗauke, kamar yaron da ya balaga. Misali, yaro da ya balaga da rana, ta yaya ya balaga da rana? La'alla ya kwanta ya mafarki, la'alla ya samu tabbacin cewa shekararsa 15 ko 16, sai da rana ya san haka. To yanzu azumi ya wajaba a kansa yanzu yanzu. To yaya za a yi? Bai yi wasu ba, bai ɗauko niyyar azumi ba, azumi kuma sai da niyya, ya ci gaba da cin abincinsa ko ya kama baki? In ya kama baki ya yi mustahabi, an fi son haka, amma in bai kama baki babu komai. Haka maganar take ga dukkan mai larura irin wannan. Na'am. Haka mahaukaci. Mahaukaci yana cikin hauka kawai sai ya warke da rana, to zai ci gaba da cin abinci ne ko zai kame? Shi ma hukuncinsa irin wancan ne. Haka kafiri da ya musulunta, kafiri da ya musulunta da rana ana so ya riƙe baki, In ya ci gaba da cin abinci gobe ya ɗauka ba komai. Mara lafiyan da ya warke da rana, bai ɗau azumi ba da lafiya ba zai iya ba, kawai cikin rana sai ya warke. To shin zai ci gaba da kamun baki ko kuwa zai ci gaba da cin abincinsa kamar yadda yake yi? To haka za, ina fata an gane.
Wannan ce, malam, mutum ne a farkon azumi ya kwanta bai ga wata ba, bai kuma ji labari ba, sai da gari ya waye sa'an nan ya fahimci an tashi da azumi. To zai ci gaba da cin abinci ne ko zai zarce da azumi?
Wannan zai ci gaba da kame baki, daga baya rama azumi guda, don babu azumi ga wanda bai kwana da niyyar azumi ba. Bambancinsa bai san an ga wata ba, saboda haka ma bai yi niyya ba, kuma yanzu alfarmar watan Ramadan ta sa shi ya kame baki, ba zai ci komai ba, daga bayan sallah ya rama azumi guda.
Wannan ya ce, assalamu alaikum. Malam, na kasance cikin masu gulmarka.
Wa alaikum assalam. Eh?
Amma don Allah Ya kasance cikin masu gulmarka, amma don Allah yana neman gafara ka yafe masa.
Me? A ni da ma ban ji ba, kuma ni ban ma riƙe ba bare in yafe. Saboda haka ba komai. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin.
Na'am. Haka to na yafe. Allah ya saka da alheri.
Ana ce, malam, menene hukuncin wanda ya zubar da ciki yana ƙarami, kuma malam cikin da ya zube yana wata ɗaya, za a ta da shi ne cikin mutane ranar kiyama?
To ciki yana da marahil ko kuma maratib. Idan ɗigon mani ne ko gudan jini ko tsoka, wannan akwai makaruhi ne wanda ya zub da shi. Idan ciki ya kawwana ya zama ɗa, to wannan wanda ya zub da shi ya yi haram. Saboda haka zai biya gurra, zai biya diya. Idan kuwa ya zo da rai ya kashe shi, to wannan kuma mutum ne ya kashe mutum. Ina fata an gane. Saboda haka wancan mataki makaruhi ne, ɗigon mani, gudan jini, tsoka makaruhi ne. Sannan ya zama mutum haramun ne. Ya zo da rai, ya zo da rai aka kashe shi haram ne, diya za a biya. Saboda haka wanda ya zo da ya ce ya zo da rai ko? Ko ya aka yi?
Dama magana ya ce wata ɗaya ne.
Oh, shikenan. Saboda haka babu komai, an aikata makaruhi, Allah ya yafe.
Wannan ce, malam, na hukuncin matar da ba ta sallah?
Amma kuma kar a amfani da wannan dama a ce zub da ciki ma ashe ba wani wahala ba ne, ba wani damuwa bace. Damuwa ce babba. Don a zub da ciki an sha kashe matan da suke da cikin da yawa. Yawa kuma me ma dalilin zub da cikin? So sai a duba. Don malamai suna sun yi bayani cewa akwai dalilin da zai sa a zub da ciki. Wataƙila shawarar likita cewa wannan matar ba za ta iya ɗaukar wannan cikin ba, kuma saboda ilimin da suka karanta a wannan layin, ko za ta ɗauki cikin ba za ta iya haifansa ba, ƙarshen ta a rasa ta, a rasa ɗan. To in an ba da shawara irin wannan sai aka ɗauki cikin, to iya irin wannan mataki na farko a iya zubar da shi saboda ceto ran uwar. Ina fata an gane wannan mana. Na.
Wannan ya ce, malam, ina hukuncin matar da ba ta sallah bayan nasihu masu yawa da aka yi ta yi mata taƙi, idan na sake ta na yi laifi ne?
A'a, ni ko ba na son kalmar.
Sannan menene mafita?
Ah, kalmar sake na don Allah faɗarta ma wallahi abin kyama ne. Kamar yadda musulunci yake kyamar ƙabilanci, faɗansa ma ba shi da daɗi a baki. To wallahi haka in an ce sakin nan sai in ji wani abu. Ba a yin aure don a yi saki, sai dai halal ne in ta ɗauro. Ga matakan da ake bi a yi shi, an zana su, sai abin yaƙi duka, an ƙure duka, an gama ba mafita, sannan ake yin saki. Kuma ka ce ɗaya kuma ta zauna a gidan ta yi idda, duk dai ba a so ku rabu ne. Saboda haka wacce ba ta sallah, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana da za mu yi musu, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna, wanda kuke jin tsoron sabawa, daga ciki akwai sallah. In kun duba malaman tafsiri suka ce kamar wacce take sabawa Allah, kin sallah, kin azumi da gangan, ba wata larura, Saba wa mijin, zaginsa, ko fita ba izini kowane lokaci, ko ta sa turare mai ƙanshin tsiya ta fita, duk wannan nushuz sunansa. Fa'izuhunna, Allah ce ku musu wa'azi. In suka ji wa'azi shikenan, in ba su ji wa'azi ba, wahjuruhunna fil madaji'i, ku kaurace musu a wurin kwanciya. Kuma Shehu Khalil ya ce la fil baiti, kar ka ɗauki bargonka ka tafi falo. A gidan, a ɗakin za ka kwana, amma ba za ka kwana da ita ba. Ina fata an gane. Saboda haka tana ƙasa kana sama, kana sama tana ƙasa, a ta yi haka a ga wanda zai damu. Wahjuruhunna fil madaji' wadribuhun. Idan ƙauracewa ba ta sa sun tuba sun daina laifin ba, wadribuhun, ku buge su, in ji Allah. Kuma mun yi bayani a nan, ɗan Abbas ya ce da aswaki. Da mai ake bugun? Da aswaki. Ku duba tafsirar Qurtubi a wannan wuri, wadribuhun, ya ce da aswaki. To ina wanda zai sayo bulala mai baki biyu, wani ya naushe matarsa? To in shi ɗan dan ba ne, ba sai je tari daidai da shi ba a layi a waje. Mace ka naushe ta, me za ka nausa ma? Ko ture ta kai mata barazana, ka ture ta faɗo, ya je ka karya ta. Su karau ne, abin nan ne, azujaj, tangaram ne. Na'am.
Alhamdulillah, ya gani malam, mun kawo ƙarshen tambayoyi na yau.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi. Na'am.
Wajen hukuna.
Hukuna allura, eh.
Kamar akwai wasu masu ke bayani kamar cewa in na abinci ne wani namun zama kamar su vitamin B.
Eh?
Kamar su vitamin B wanda yake sun yi zama abinci a jikin mutum. Da kuma wata wanda ke kamar haka wani mutum nan.
Eh, wannan gaskiya ne, kaman ruwa da ake sawa. Da mai ba da abinci. In dai mai ba da abinci ne, to wannan kam haramun ne. In aka yi shi da larura, azumi ya karye, sai an rama ɗaya. Gaskiya ne, in dai mai abinci ne a jiki. Sa jini, tsarin jini ko ba komai, tsarin jini ba komai, da cirar jinin, yanda cirar jinin ba komai haka ƙarinsa.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.